Matsalar tsadar kayan masarufi ba za mu ce 'yan kasuwa ba ne kuma ba za mu ce su ba ne ba. Amma ko me za ka tattare ka kare, gwamnati uwar kowa ce, gwamnati uban kowa ce, kowa a ƙarƙashin doka yake. Yau ka duba dawa a garin nan, dawa mai sunan dawa kwano sai ka saka ₦1,100. Yanzu ni a kalle ni a yadda nake, da zan ga malami na da ya bani ilimi a makarantar firamare, idan na ɗauki ₦500 na bashi kyauta, ya dinga ganin mutunci na kenan har ƙarshen rayuwarsa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Sunana Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga, matashin ɗan siyasa a cikin ɗariƙar Kwankwasiyya.
Ga yanayin yadda abubuwa suka tsadar rayuwa.
Na.
To me za ka iya cewa game da wannan al'amari?
Hakika magana ta gaskiya, talaka yana cikin wani hali wanda sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk duniya a rayuwa babu abin alfahari a ce kana mulka al'umma, amma kuma al'ummar da kake mulka suna cikin wani hali na matsin rayuwa. Domin babu wanda zai je kamfen ya hau duro ya ce wa talaka, idan na karɓi mulki za ka shiga wani hali na masifa, idan na shiga mulki abin da za ka ci zai gagare ka, idan na shiga gidan gwamnati abin da za ka biya wa ɗanka kuɗin makaranta zai gagare ka. Sautari abin da ake kira shine za mu sama muku tsaro, za mu sama muku ayyukan yi, za mu inganta muku lafiya, za kuma mu samar muku da ilimi. Abin da ake kiran talaka da shi kenan a kullum. Kuma sai ka ji talaka jikinsa yana fusga, yakan yin ƙoƙari wajen bawa wanda ya wannan ikirarin ƙuri'arsa ta hanyar da zai samu wannan abin da aka tsara masa. Amma na yi imani da Allah cewar idan ka fito ka ce da talaka, yau idan na samu kujerar mulki, kuɗin da za ka biya wa ɗanka kuɗin makaranta zai gagare ka, babu shakka yadda zai yi ƙoƙari wajen zaɓar wanda zai inganta rayuwarsa, haka zai yi ƙoƙari wajen liƙa ka da ƙasa, kai da ka ce idan ka samu kujerar mulki ga abin da za ka sa shi a ciki. To duka dai muna kyautata wa gwamnatin da Allah ya bawa zato, musamman gwamnatin mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Tabbas mai girma gwamna, kai gwamnan talakawa ne, kuma talaka yana alfahari da kai. Duniya ta shaida cewar ɗariƙar Kwankwasiya ɗariƙa ce da take ƙoƙarin inganta rayuwar talaka. Mai girma gwamna, yau a jihar Kano abubuwan da suke faruwa bayan ɗimbin bashi da gwamnatin ta tafi ta bar maka, ba iya bashi ta bar maka ba. Mai girma gwamna, gwamnati ta tafi ta bar maka ɗimbin talauci a jihar Kano. Gwamnati ta tafi ta gada maka da rashin ilimi a jihar Kano. Gwamnati ta tafi ta gada maka da rashin tsaro. Mai girma gwamna, abin da ya shafi ɓangaren abin da talaka zai ci ya saka a bakinsa, yau ka duba dawa a garin nan, dawa mai sunan dawa kwano sai ka saka ₦1,100. Shinkafan nan da ake siyar da ita ₦300 kafin zuwan tsohuwar gwamnati, ₦300 za ka sai kwananta, yau nawa ake siyarwa da talaka? Sai ka saka ₦2,000 da wajen ₦100 za a baka. Mai girma gwamna, babu abin da ya jefa jihar nan cikin halin matsi da rayuwa irin tsadar kayan masarufi, abin da talaka zai siya ya saka a cikin cikinsa. Mai girma gwamna, yau an waye gari da muhallin da talaka zai shiga ya kwanta, da suturar da talaka zai siya ya saka a jikinsa, da kuɗin da talaka zai ɗiba ya biya wa ɗansa kuɗin makaranta, da kuɗin da talaka zai ɗiba ya je asibiti a bashi magani, yau gaba ɗaya wannan abin ya tattare a lissafi akan shinkafa yake karewa. Shi yasa zaka ga talaka a cikin asibiti yana fama, ba shi da kuɗin da zai biya wa ɗansa kuɗin makaranta, ba shi da kuɗin da zai biya wa ɗansa kuɗin magani, ba shi da kuɗin da zai ɗinka wa ɗansa sutura. Yau talaka rayuwar da yake fama da ita a gidan haya ta ishe shi. Duk waɗannan abubuwan kafin zuwan gwamnati talaka baya kuka da wannan abu. Komai talaka yana samun sa, enough yana isarsa. Yau duk waɗannan abubuwan da na lissafa maka, mai girma gwamna, shinkafa ce take cinye shi. To mun sani cewa kai gwamna ne mai kishin talakawanka.
Kai gwamna ne da kake so ka ga jihar ka ta zauna lafiya. Mai girma gwamna, idan da wani tsari da za a yi wa talaka, yau talaka ya zamanto abin da zai samu a rayuwarsa ya zamanto ba iya abinci zai masa ba, ya zamanto cewar ya masa sutura, ya masa gurin da zai kwanta, ya biya wa ɗansa kuɗin makaranta da zai biya ya ilmantar da shi, sannan ya biya masa yadda zai iya biya wa kansa asibiti, a yi masa abin da za a yi masa idan halin larura ta tar da shi. Mai girma gwamna, don girman Allah, da za ka tattara komai ka ajiye ka fuskanci matsalar da talaka yake ciki akan abin da zai siya ya saka a bakinsa ya ci. Na yi imani da Allah idan aka ba da mahimmanci akan wannan ɓangaren, na yi imani da Allah za a samu rangwami na rashin tsaro a ƙasar nan kaso 90 cikin 100. Yau ko yara da kaga suna riƙe wuƙa, suna laɓewa a duhuwa su buga mutum wuƙa su ƙwace masa waya, wallahi talauci ne. Wani idan ya je ya sai da wayan nan abinci zai ci, wani idan ya je ya sai da wayan nan wani magani zai je ya biya. Ba kowa talauci yake iya yi wa karo a rayuwarsa yake iya sarrafa zuciyarsa ba, amma duk wannan alhakin yana wuyan shugabannin da aka fito aka zaɓa. Tsakani da Allah, duk abin da talaka yake kuka akan abin da zai ci ba irin abin da na sama da mu suke ci ba ne ba. Yau shinkafa Hausa ya take, ta Hausa fa ta gida. An rufe boda domin a inganta abincin gida, talaka ya iya ci da kansa. Sakamakon rufe bodan nan da aka yi, yau mutanenmu na gida suna amfani da wannan halin da aka shiga na rufe boda sakamakon ba a shigo da abinci.
So baka ganin matsalar tsadar kayan masarufi daga gurin 'yan kasuwa wani?
Ana to matsalar tsadar kayan masarufi ba za mu ce 'yan kasuwa ba ne kuma ba za mu ce su ba ne ba, amma ko me za ka tattare ka kare, gwamnati uwar kowa ce, gwamnati uban kowa ce, kowa a ƙarƙashin doka yake. Mai girma gwamna, a taimaka a shiga tsarin 'yan kasuwan nan a san yadda za a tafi da su domin yadda kayan abinci zai karye. Mai girma gwamna, yawan farautar mutane ana kama su, wasu a dake su, wasu a ɗaure, ba shi yake kawo rangwame akan abin da ake ciki ba na wannan rayuwar da ake fama da ita. Duk al'ummar da za ta zo ta kasa sarrafa kanta akan abin da za ta fito ta ci. Yanzu ya ƙuda yake rayuwa. Yau ƙuda zai zo yana bin nama ɗanye, yayin da ka buga hannunka a kai, kafin ka ɗaga hannunka wanda suka tashi sun ƙara dawowa kan naman. Me yasa suke wannan? Ƙoƙari suke akan abin da za su saka a cikin bakin su ci. Shi yasa muke so da gwamnati za ta ba wa mahimmanci akan ɓangaren abin da talaka zai sa a bakin su ya ci ya fi ƙarfin su. Yau duk irin abubuwan nan da suka zo suka yamutsa, wallahi tallahi mai girma gwamna za a samu sauƙi. Yau ka duba mace za ka gani budurwa haka za ta yi lulluɓi ta biyo kan danja tana bara abin da za ta ci. Matar aure da 'ya'yanta ka ganta a kan danja tana barar abin da za ta fito ta ci. Yau idan aka ce suna iya siya ba tare da sun yi kankarkat sun kwashe abin hannunsu ba, wace ce mace tana da kunya za ta fito kan hanya tana bara? Mai girma gwamna, dan girman Allah, talaka ya yi imani da Allah, ya yi imani da cewar a ƙarƙashin tutan mulkin ka zai samu sauƙin rayuwa. Mai girma gwamna, muna roƙo Ubangiji kada Allah ya haɗa ka da mutanen da za su gaya maka abin da ba daidai ba akan talaka. Duk wanda ya ce ana rayuwa mai sauƙi, ana rayuwa cikin jin daɗi, mai girma gwamna yana faɗe ne ba don komai ba domin ya kare wata muradinsa da yake gallaza wa talaka ta gefe. Mai girma gwamna, kada ka yarda da mutumin da zai zo ya ce da kai yau talaka rayuwa yake yi mai sauƙi, ka yarda da shi. Sannan idan na duba ɓangaren malaman makaranta, mai girma gwamna, abin takaici, abin haushi, yanzu ni a kalle ni a yadda nake, da zan ga malamina da ya bani ilimi a makarantar firamare, idan na ɗauki naira 500 na bashi kyauta, ya dinga ganin mutunci na kenan har ƙarshen rayuwarsa. Mai girma gwamna, malamin makaranta fa, a ƙoƙarinka na wanda ka san darajar ilimi da harka ta lafiya, mai girma gwamna, ka kyautata wa malaman makarantar nan. Abin takaici, a gwamnatin da ta shuɗe, a gwamnatin baya, ba mu taɓa ganin gwamnatin baya ta yi wani tsari da za ta inganta malaman makaranta ba, amma aka samu ɗan gambara mawaƙi ya samu ya gwangwaje ɗan uwansa ɗan gambara da sabon mashin. Me zai hana gwamnati ta inganta malaman makarantarta da sabon mashin, ta yadda malamin makaranta zai iya zuwa makaranta akan lokaci? Malamin makaranta za ka ga rigar malami duk ta koɗe, abin babu kyan gani. Malamin makaranta ya zo makaranta bai karya ba, bai ci abinci ba. Malamin makaranta ya shigo makaranta, ta ya za a iya ba wa yaro ilimi cikinsa da yunwa? Za a taso ƙarfe 2 daga makaranta, malamin makaranta za ka ga ya to yana cin zoɓo da biredi akan hanya. Wannan wani irin abin takaici ne.
Dan girman Allah mai girma gwamna, a ƙoƙarinka na wanda ka san mahimmancin ilimi da darajarsa, dan girman Allah mai girma gwamna, so muke yau idan aka ga malamin firamare akan hanya, idan aka ce wannan Farfesa ne mai ɗaukan wani kinkime min albashi, ya zamanto jama'a ba za a yi musu ba. Domin malaman nan doron bayansa ake takawa ake kaiwa duk wani irin mukami da ake so a kai.